جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya sake hada mu a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, 22 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1443, kuma 29 ga watan 10 shekara ta 2021. Allah ya sake hada mu a wannan majalisi mai albarka da muke karatu a cikin wannan littafi Hadith Salafus Salih fi Tarbiyatul Abna na babban malami Muhammad bin Ramzan Ali Tami Alhajiri, Allah ta'ala ya masa rahama. Littafi da ke bayani akan shiryar magabata ko shiryatarwar magabata wajen tarbiyyar 'ya'ya. A karatunmu da ya gabata, malam yana kawo mana dalilai ne da ke jawo lalacewa da gurɓatar matasa da kuma hanyoyin magance su. Bayan malam ya kawo mana matsalolin wajen guda 20 da wani abu, sai yanzu yana kawo mana ɗaya bayan ɗaya. Idan ya ce akwai matsalar kaza, sai ya ce to ga maganin shi. Mun kwana a matsala ta tara ne, wato shine rashin zaman ko giyaba ahadul walidaini, rashin kasancewan ɗayan iyaye a tare da yaro, wala Allah sanadiyyar maraici, wala Allah a sanadiyar rashin zaman uban da sunan ya je neman kuɗi ko makamancin shi, ko wala Allah wato rashin kasancewan iyayen a gida da sunan an tafi sana'a ko kuma aikin gwamnati ko makamantan irin waɗannan. Nan gaban muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, kuskure kuma Allah gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Mas'ala ta 10 shine alqudwatu sayyi'a, mummunan koyi ko mummunan abun koyi. Wannan akwai bambanci da mas'ala ta huɗu, arifkatu sayyi'a, wato miyagun abokai. Yanzu nan yana maganar wato koyi da ajanib. Yanzu za ka iske wasu daga cikin musamman matasanmu sukan yi koyi da wasu matasa da ke wasu ƙasashe ko suke wasu garuruwa. Haka ne? Wani lokaci kamanceceniyan nan a yanayin suturansu yadda suke sawa, wani lokaci kamanceceniyan nan a yanayin askinsu. Ku lura, hatta aski matasanmu suka rasa wanda za su yi koyi da su sai arna. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu matasan nan da za ka ce duk su cire hulansu, kai kowa ma ya cire. Za mu kaddamar da yaƙi da rashin da a masallacin nan. Duk wanda ke shigo mana da aski wani iri, to dama wanzamai na zuwa masallacin. Matasa, ku kama shi, a kira wanzami ya aski, ni zan biya kuɗin askin. Duk wani wanda ke zuwa mana da wani aski masallacin nan ya daina. In bai daina ba, to lalle za mu kaddamar da wato aski, kuma ran da za a kaddamar ni zan fara askin, ranar ne zan zama wanzaman da kaina a matakin farko. Abin hannu mata, abin hannu, abin hannu kuma ka ji ko? To Allah ya shirya. To za ka gani a wajen aski ana kwaikwayon su, kai hatta tafiya, ka ga yaro yana tafiya fa, yaro fa matashi ɗan shekara 10 ko ɗan shekara 20, ba wani lura a tare da shi, amma yana tafiya a kankan dare, yana tafiya ana ko turaki da ko ga abin nan, ai laluran tsufa ne, ko ba haka ba ne? Su hakimi da sauransu duk tsufa ne, yau da gobe ne. Amma Rayyani baka gan shi a miƙe ba da yake shi da sauran ƙuriciya har yanzu. Allah ya mana gudunmuwa. Saboda haka dan Allah matasa ku daina irin wannan, ba kyau. ‘Ya'yan manyan mutane ne ku. Ina fata mun gane. Kullum in za ka yi abu ka rinka tunani, me za ka bar ma babanka, me za ka bar mamanka, me za ka bari a gidanku. Kaga tsohonka yana irin wannan hasken. Allah ya shirya mana. To qudwatu sayyi'a, mutum ya rasa wanda zai koyi da shi sai mutumin banza. Wannan na daga cikin abubuwan da ke kawo lalacewan wato matasa. Wani shi ɗan ƙwallo ne, saboda haka zai ɗin shi irin yadda wani player yake tafiya haka zai rinka yi.
Ko ku lura ma da wani musiba, matasan mu da sun ƙi jinin gemu saboda kar a ce musu tsofaffi, ko ba ka ne ba? Kowane yaro za ka ba ka raba shi da shefin boda, za ka raba shi da mene sunan shi, ko ba haka ne ba? Amma yanzu sai dai ka gan shi da kum. Mene dalili? Saboda wani ba Yahude ko wasu Yahudawa suna yayi da shi suke kwalliya. Ka ga yaro ya cika fuska da gemu, kai ka ce na sunnan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma wallahi shi ba ruwan shi da sunna, ba sunna yake koyi da shi ba, wani ba Yahuda yake koyi da shi. Allah ya shirya. Malam ya ce wa ilajuhu, wato maganin wannan matsalar shine yakunu bi zar'i qudwatin hayya fi dhihni, yana kasancewa ne ta hanyar dasa wato kyakkyawan abun koyi a cikin zukatan yara, sawa'un kana zalika min almutaqaddimin, wato yara a rinka ba su tarihin wato kyakkyawan abun koyi ko dai daga magabata na ƙwarai au magabatan da suka gabace su. Idan yaro yana wani mummunan abu, yana abin da bai dace ba, yana koyi da wani, sai a ɗauko tarihin wani wanda ya irin wannan koyin ya kasance. Kun gane ko? Au min al-muta'asir ko au min al-ma'asirin, ko kuma ma a yanzu, ai a yanzu ɗin nan ɗazu nake karantawa, a ina ne ko nake karantawa, wato ko Hizba ne ko abin nan ne, suna ba da labarin cewa a wannan shekaran a wata jiha ne, ina jin an samu wato mahaukata wanda suka haukaci. Kun san yanzu an fara ƙoƙarin tattara bayanai na shekaran 2021. Zamfara ne ko? Zamfara ne. Wai wannan suka haukace wanda da lafiyansu lau kafin shigan wannan shekaran zuwa yanzu akwai mutum 127. Me dalili? Saboda ƙwaya, shaye-shaye, tsotse-tsotse da suke, wanda wannan fa shine matasanmu suke. To a ranka gaya ma yara irin wannan, a matsayinka na uba ka tasa shi, kana bashi tarihi, kana bashi bayani. Ai a anguwanninmu ba muna kallo ba, a anguwan nan ba akwai wanda ya mutu a juji ba, ba a samu wanda ya mutu a juji yana haushin kare ba. To kai ba kare, ka ji yanda masu kiwon karnuka suke kasancewa. Malam ya ce fa kaifa anna ba'dahum ko zu'ahatin antaju, irin waɗannan wanda suke da irin waɗannan aiboban ya suka ƙare. Wa kana lahum atharun fil mujtama, suna da athari a cikin mujtama, ga mummunan abun koyi nan sun gadar. Fa kaifa bi sahihi sawi, sannan ka bashi labari, a ranka ba su misalai ga mutanen kirki nan lafiyayyu, bal yuzakkar bi aqranihi, wanda ana ba ana wato ana ambatan su a cikin wato abokanan su, wa ma lahum min dawrin ijabi, ko da irin abubuwa da suka kawo na ci gaba, da irin abubuwan misali da suka ba da wanda yake da ta taharraka himmatuhu, da a motsa ko himman mutum ya motsa, a nuna masa, a rinka karantar da shi tarihin mutanen kirki da yanda suka rayu, da yanda suka kare, da yanda suke rayuwa. Sannan a rinka ba su tarihin mutanen banza da suke koyi da su, ya suka rayu kuma ya suka kare. Wannan ka rayuwa dura yanzu ma da lafiyanka baka sha komai baka tsotsi komai ba, Allah ya maka jarrabawa ka samu matsala, ballantana ka kira makanka bala'i da kanka. Allah shirya. Saboda ka matasa a kula. Abu na 11, adam ikhtiyari suhbatul munasaba. Cikin abubuwan da ke haifar da matsalar lalacewan yaro, kaga da yaro lafiyayye mutumin kirki ya koma ya lalace, wato rashin samun abokin da ya dace da shi. Ko ka suhbati man laysa min tabaqati, kamar mutum ya koma yana aboka da wanda yake bakinin shi ba ne, ba matakin rayuwarsa ɗaya ba. Sawan kana zalika fi sin, ko dai a shekaru ne, ka gan shi ɗan shekara 15, shekara 20, amma abokan shi ɗan shekara 30, 40. Bincike ya nuna mafi yawancin yaran da za ka rinka ganin su da manyan mutane 'yan gayin nan, to mafi yawanci kashi 70% luwaɗi suke musu, ko suna sa su akan harkan banza. Ko ba haka ba ne? Wannan shine matsalar ke faruwa. Haka nan wani lokaci a shekaru, sannan wani lokaci kuma a abin nan, wani lokaci au fi mustawal ma'isha, ko kuma ma a matakin rayuwa. Kai ɗan talaka, ko ba haka ba ne ba? Ba za ka yi aboki da ɗan talaka ɗan uwanka ba, sai dai ɗan gidan mala'ul lazina amanu.
Ka ga mutum ya guji gidan uban shi fir, ga ɗakin shiga komi, amma ya gwammace je gidan wasu ya rinka kwana, ai mishi gori wata rana, ai mishi walakanci, amma yana nan mai. Ya raina uwan shi, ya raina uban shi. Wani ma ya rinka jin kunya a rinka nuna nan ne gidansu, ko a rinka nuna wannan ne uban shi, ko a rinka ce wannan ne uwar shi. Dan Allah baya faruwa tsakanin matasan? Ai malam, sorry kawai, tunda dai haka Allah ya kaddara maka, ka rungumi kaddara. Ai dama jarabawa ne wallahi, duk inda Allah ya yi dan ne wajen nan ne matsaranka. Yana daga cikin abubuwan da ke sabbaba tsinuwa da lalacewa ga yaro, ya raina asalin shi. Me yasa musulunci hana a ranka kiranka da sunan uban wani ba ubanka ba? Hatta irin family name ɗin nan ba kyau. Ya zo a tare nan gidan, duk nan gidan Tudun Wada ne, duk wanda zai zo dole ya biya da asalin mai gidan, Sarkin Tudun Wada misali. Shi ba ya mutu ba, tilka ummatin qad khalat. Baba Ibrahim ya haife ka kawai wani Ibrahim. Haka na ga zan zo sha'ani ga sunan uban shi fa. Ko the family of, sai kira sunan kakan shi na hawa takwas wanda bai taba jin kamshin shi ba. Ko family ɗan Galadima mai turare misali. Wato an zo dai irin alhakumut takasuru ɗin nan. Ba kyau. Mun gane ko? Ya sa sunan shi. Kun gane ko? Allah taimake mu. Na'am.
Za ka mamaki cewa duk malaman Madina ne, duk asalin su talakawa ne.
Kwarai da gaske.
Amma sun bi iyayensu ne.
Kwarai da gaske.
Wanda kai ce yana da 70% iyayensu talakawa ne. Amma da yake sun yi haƙuri, sun bi iyayensu sau da ƙafa, Allah ya saka musu. Kowa na so zama ka iyayen.
Gaskiya ne. Duk wanda kake jin who is who ɗin nan, in ka dubi asalin shi, ko ba haka ba ne ba? In ka kalli asalin shi, tun da ko da a duniya ne, ka kalli shugabannin ƙasar nan ba kawai sun ishe ka misali. Tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa, ka duba ka gani, ba kiwon shanu yake ba da shi ma? Ba haka ba ne? Ba Bafulatani ne a daji ba ya shiga makaranta, ko ba haka ba ne ba? Kuma ka kalli har yanzu bai manta asali ba, in ya je Daura sai ya je wajen kiwo, ko ba haka ba ne? Amma kai kana nan kana ganin kafi ƙarfin sana'an ubanka. Wallahi duk wanda kaga ya zama wani abu, to da matakin ya yi haƙuri ya bi uban shi, ya bi haƙuri, ya yi haƙuri ya bi uwan shi. Shi yasa sai Allah, wato hakkin iyaye jama'a ba fa sai an je lahira ba, a duniya ake gamuwa da shi. Kuma duk tsohon da ya haife ka, duk tsohon da ta haife ka, ta riga ta gama da kai. Haƙuri kawai za ka yi. Kullum nakan faɗa, ni'imar duniya da Allah yake wa ɗan adam, wato abubuwa guda uku ne babu kamar su in dai ta more rayuwa ne. Ni'ima ta haihuwa, ni'ima ta dukiya, ni'ima ta wato ni'ima ta ilimi. Babu ni'imar da ya kai waɗannan. To guda biyu ana iya maimaita su, ana iya maimaita su, ana iya biyan su, amma ɗaya bai biyuwa. Abin da nake nufi da biya, a iya ba da tukuici ko da ba a biya 100% ba, amma ɗaya ba abin da za ka yi. Ni'imar dukiya, ka iya ba mutum kuɗi ka ɗauki nauyin shi, ana nan wata rana shi zai ɗauki nauyinka. Wannan an yafi dubu ana mai da yawa. Ga dattawanmu nan wanda suka raina da suka biya musu kuɗin makaranta, suka ɗauki nauyin rayuwarsu, ko ba wani ba? Yanzu sun zo sun zama 'yan fasabbe bi hamda rabbika wastaghfiru, suna gida ana aikawa da return gida, suna masallaci ana aikawa da sako gida, ko ba haka ba ne? Ni'ima ta biyu, ni'imar ilimi. Kakan karantar da mutum, wata rana ya zo ya karantar da kai. Ai ana misali hai ga Malam Abakar Gumi, ga Malam Lawal Abakar, ko da yake so mai karatu, amma Malam Ibrahim Arab da Malam Abakar Gumi, ana cewa malam ya karatu wajen Malam Ibrahim Arab, amma ku kalla, ba wai ma ya ce mishi malam ba, sai yana bugan ƙirji, yanzu malam uban shi ne ma shi ke cewa.
Alal aƙalla ka ga nan an abin nan, amma ka gaya man mutumin da ya haife ka ka koma ka haife shi. Ai a tarihin duniya ba taɓa haka ba ko? Ba kuma za a yi ba. Kuma ko ka roƙi Allah ka ce Allah ya sa a yi, ka ma yi saɓo, ka zama ɗan ta'adda wajen addu'a. Domin duk mai roƙon abin da Allah bai tsara ba to ɗan ta'adda ne. Allah ya mana gudunmu. Malam ya ce wa ilajuhu, maganin wannan matsalar shine bi an yamshi amma man hum fi sinna. Kullum ka ranka ƙoƙari in za ka yi aboki, kalli age mate naka wanda kuke tsararrakin juna, wa mustawahum ma'isha, wanda kusan rayuwarku daidai wa daida ne, karibin minhu, ko dai ya dan fika to ba da nisa ba ne, ko ka dan fihi ba da nisa ba ne. Da ba da magana. Amma kai kullum wai kai yaro da gari ne, wai kai abokin tafiyan manya ne, abokanka daga dan His Excellency wane sai dan honorable wane sai dan mai hakimi wane, akwai matsala. Wa Allah yamshi ma man hum, wa Allah yamshi ma man hum akbar minhu, kuma kai zan kullun kana tafiya da wanda suka girme ka ne, hatta la yakuna minhum jur'atan alai, don in ba haka ba zai zan suna da wani irin power akan ka aiko, aw tahawuna minhu, ko su rinka walakanta mutum, lima menene, lima lahum fi ma yuriduna, ga duk abin da suke so su tilasta ka kai, aw la yastati'u daf'i ma yurgabuna, ko kuma idan suka sa shi ba zai iya hana kan, wato bai isa tunkuɗa kan shi ƙin abin da suke so yayi ba, dole yayi, saboda sun fi shi ƙarfi walala, saboda kila kuɗin su yake nima kuma sun san kuɗin yake so. Kamar ne na faɗa, da yawa matasa da kake kallo da ɗinke-ɗinke, yaro bai sana'ar komi ka gan shi da wayan 50,000, ko ba haka ba ne ba? Yanzu hatta yaran nan da kake kallo wayoyinsu sai ka sha mamaki. Ga gida ba ce fa ne, ba haka ba ne dan Allah. Me amfanin kaddara da yunwa? In kana jin dacen da yake kashewa za ka sha mamaki. To wai ina yake samun kuɗin? To kun ga ita ce illar. Allah ya kare mu. Saboda haka dole ne ka rinka abota da 'yan uwanka da abokanan da 'yan uwanka, sawa'inka, wato wanda suke mustawanka, sai ka kuɓuta ka zauna lafiya. Allah ya taimake mu. Abu na 12 shine al-mu'amalatu sayyi'a wal ihtikar ad-da'im, mummunan mu'amala. Daga cikin abubuwan da ke sa yaro ya lalace akwai munana mu'amala da kuma ko da yaushe a rinka kushe yaro ana walakanta shi. Wannan an jawo kan iyaye kenan ko kuma manya. Kasancewan Allah ya sa ka haifuwa ne, to ba bawa ne aka baka ba. Ina ba da ban gane, ɗa ne, yana da shi'ure irin na ɗa, yana da haƙoƙi da Allah ta'ala ya ɗaura maka a wuyanka, nashi ne wanda akwai buƙatar ka sauke mishi ko kuma wajibi ne ka sauke mishi. Yawan kushe shi, yawan hantaran shi, yawan walakanta shi, shi ma na daga cikin abubuwan da ke sanya yaro ya bijire. Wa ilajuhu, maganin wannan matsalan shine tahsinul mu'amala ma'al abna, ana sa a ranka kyautata mu'amala tare da yaya. Na ba da man gani, ana sa a ranka kyautata mu'amala tare da yaya. Wa ita'uhum fursatan li isbati zawatihim, a ranka ba yaya dama su ma suna bayyana ra'ayoyinsu, su tabbatar da zatinsu. Wa kadhalika bin nisbati lil mujtama, haka nan ta ɓangaren da abin da ya shafi al'umma su ma gaba ɗaya. Ya zan kar a ware wasu mutane a ranka kyaransu, a raina su, a raina musu wayo, a ranka ganin ba kowa ba ne su, ba komai ba ne su. Mala ya ce a daina haka, hatta la tabqa fi zakirati suwar muslima min haula an haula, dan kar a sanya ma yaro wani mummunan tunani, mugun tunani game da uban nashi ko kuma game da al'ummar anguwa gaba ɗaya. Fatakunu tasarrufatu fil maqabil intiqamiyya, yaron da ya ɗauki wannan yasa a ran shi ba a san shi, yasa ake mashi kaza, to kalla ne zaka ga idan ya taso ba abin da zai mai da hankali shine ramakon gayya ba. Da yawa idan aka yi frustration yaro ya taso Cikin damuwa Allah ta'ala ɗan ƙaddara mishi ɗan samu wani abu, ko in ƙarfi ne yake da shi, to sai kaga kuma ya koma, ko dai wanda suka cutar da shi ɗin nan, ko familin wanda suka cutar da shi ɗin nan, shi ma su ma sun shiga uku. Ko ba haka ba ne? Tare da cewa ba haka ba ne, ba haka ya kamata ka yi ba matashi, ko da an cutar da kai, an ƙi biya maka school fees, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ka sai da gonan gado, ka hana kanka abinci, ka yi, ka yi, ka yi, Allah ta'ala ya sa yanzu ka sai da kwalin. A kun gane sai da kwalin ko? An samu aiki, ina fata mun gane, an kai ga wani mata. To kar ka waye abin da ya faru a baya. Na sani ba kowa ke da wannan ba, sai wanda Allah ta'ala ya duba da idan rahama. Amma dai darasin mu yana nuna mana cikin dalilan da ke sa yaro ya lalace, idan ya fahimci an kyare shi, an abin nan nashi, shikenan ya koma gefe, sai kuma ko ba ita ta'addanci, sai zan tunanin shi a nan gaba shine ya zai rama abin da aka yi mishi. Allah ya kare mu. Abu na 13, kasratul khuruj min al manzil, yawan fita daga gida. Har an waye gari daga cikin mu akwai wanda suke kallon wai asali shi ɗan namiji ma ɗan waje ne, zaman gida sai mata. Ko ba ka ake faɗa ba? Zaman gida sai mata. Malam ya ce magance wannan matsalan shine bil muksu fi dar, a matsayinka na mai gida ka rinka zama a gidanka. Wasu ismar al awqati bi salah, ko ka rinka rainan lokutanka bi salahi ko bi salih, da kyawawan ayyuka. Wa zalika bi jadwalati al awqati al farag, wannan kuma zai kasance ne ta hanya tsara lokutan da kake da sukuni. Idan hutu ka ɗauka a wajen aiki, idan ɗan makaranta ne an samu hutu, ina fata mun gane, ko kuma a'a an samu weekends ne, to idan a maimakon wannan lokacin ya zan ka fita can ana tafira ko ana abin da ba shi ne ba, ya zan ka tsara wannan lokacin bima ya'udu bin naf'i, da abin da zai dawo maka da amfani ko ya dawo ma iyalan amfani. Li'anna zamana, domin lokaci da kake gani, idza lam yustaghalla bil mufid, idan ba a ci riban shi an more shi da abin da zai amfani ba, sha'ar al hadath bil farag, to shi matashi, shi yaro zai ga wannan damar, fa yalja ila al khuruj lil shari, ya rinka fita kawai shi ma titi abin shi. Ku rinka lura mana irin in ba makaranta ɗin nan, in kai ba mai kula ba ne, mai ɗabi'an baccin safe ne, kafin ka farka sun tafi ƙwallo. Ko ba ga ba ne? In sun gane ka, sun fahimci cewa ka fahimci ga inda suke zuwa ƙwallon, kana sa a nemo su, sai su bar gindin gidan, sai su ƙara gaba. Ko ba ga ne ba? Ba za ka yi aune ba sai ka waye gari ɗanka ya zama kyaf. Allah ya kyauta. To walaysa fi shi kuma in aka ce titi za a je, yaro kullum yana waje, ba abin da ke ciki illa saqatil mata, wato sai irin mutanen nan da za a ce da haihuwansu gumbabarinsu, su ne saqatul mata kenan. Akwai mutane, akwai wanda yake hatta uban ba sai ka ji ko uwar tana cewa wallahi da na saka zaka zama da na haife ka da na zauna. Ka san bacin rai ya kai bacin rai, uwa ta faɗa ka ga ɗanta. Hum ashabu shawari, irin waɗannan su ne 'yan titi. Saboda haka Allah ya mana gudunmuwa. Saboda haka iyaye a ɗan rinka samar da yanayi ana zama a gida, sa'o'in rana, sa'o'in dare, kowane irin lokaci ka samu ya kamata a rinka kula ana sa ido, musamman irin wannan lokacin. Wallahi idan baka yi tarbiyyan ɗa ka sa ido ba, wani yana nan yana sa mashi ido a waje. Ko ba gaban ba kamar mana dai yanzu Ahlus sunna, ku kula da kyau, yan shi'a sallah shi takobi duk sai sun mai da yaran mu yan shi'a. Saboda haka sai mun tsayuwa mai yin daka, muna ta roƙon Allah, muna abin da za mu iya, sai Allah ta'ala abin da ba mu iya ba Allah ta'ala sai ya iya mana. Abu na 14, alfaƙaru. Ka ji ko? Ina faɗan alfaƙar ko sai daga kowa girgi da kai, wato ana ciki kai, wato ko a sunan shi ma shi talauci ta faƙaru bai yi ba. La hawla wala quwwata illa billah. Wa ilajuhu, to ga maganin talauci.
Hanyar da za a bi a magance matsalar talauci ɗin nan shine an tatawallal jihatul khairiyya, a samu ƙungiyoyi ko jama'o'i na alheri, ya zan tana jibinta al'inayatu bi hadhihi fi'a, ya zan suna kula da irin waɗannan jama'a allati idza lam tuhad bil ihtimam, wanda idan ba a kewaye su da kula ba, su matasan kenan. To na shal hadas wa huwa sahidan alal mujtama, yaro sai ya taso yana jin haushin mutanen anguwansu. Kamata ya a kowane anguwa mawadata idan suna da wani irin group nasu na iso iso mala'ul ladzina amanu. Akwai wani abu da aka taɓa yi a kawar ya burge ni, ga su tarake su suka taɓa yi a tsintsiya. Manyan duk suka haɗu, kowa ya ɗauki nauyin ɗalibai wanda ya karanta fil ɗin shi. Kila ka tuna. Kowa sai ya zo sai ce to shi accountant ya karanta. Wadda aka duk ɗalibin da ke karanta accounting ɗan talaka zai ɗauki nauyin mutum kaza. Wannan ya ce ya karanta kaza ne, saboda haka duk ɗalibi ɗan talaka wanda yake karatun kaza a university kaza ko a kaza zai ɗauki nauyin shi. To ko da irin wannan tsarin ko makamancinsu a ce an haɗu, ai akwai da yawa matsaloli da in ni kaɗai ba zan iya ba, kai ma kai kaɗai ba za ka iya ba, wannan ma shi kaɗai ba zai iya ba, amma 1 plus 1 plus 1 plus 1 sai ka ga 5 ya haɗu, ko ba ga ba ne? To shine nan malam ya ce a samu wata 'yar ƙungiya ko wata 'yar organization ko wasu 'yan jama'a wanda za su haɗu ya so ya so su ranka ɗaukar nauyin matasa, su kula da karatunsu, su kula da walfayansu, su kula da kaza. Matasan nan insha Allah za su miƙe. Har idan aka bar su sai dai su zo su rinka share turken doki. In za ka fita sai a dawo lafiya, in ka dawo su ce barka da zuwa. Su fito tun safe, idan inuwa ya koma can su canza direction. Ko da ka ji suna a dawo lafiya, Allah ya kiyaye ka, wallahi bai kai zuci ba. Ko ba haka ba ne? Sai a waye gari suna jin haushi. Me yake hada gaba da fada tsakanin talaka da mai kuɗi? Rashin saki ne. Wallahi wanda da Allah ya bashi kuɗi an bashi maganin farin jini. Ko khatimin Annabi Yusuf da ake cewa wallahi bai kai kyauta ba. Yanzu ba abin da zaka shiga aljanna Allah ya hore maka ka so ka shiga aljanna da shi kawai irin kuɗi jama'a. To me ba za ka yi da kuɗi ba? Me ba za ka yi da kuɗi ba? Me ba za a yi da kuɗi ba? Jariya za a yi da kuɗi, ko ba haka ba ne ba? Waƙafi za a yi da kuɗi, kaza za a yi da kuɗi, kaza za a yi da kuɗi. Da yanda malamai suke sauke mas'uliyansu haka masu kuɗi ke sauke mas'uliyansu. To malam ya ce a sami irin waɗannan al'umma. Walidhalika ya ce saboda haka ne hassa dinun al-hanif, wannan addinin namu miƙaƙƙe wanda ya karkace barin kowane irin tarbiyya in ba ta musulunci ba, ya kwaɗaitar da mu alal inayati bil fuqara wal masakin, a rinka kula da talaka da miskinai, wa ri'ayatihim, a rinka kula da su. Malam ya ce fi hadal bilad, ya ce a wannan garin namu, in ji malam marubuci, a'ani mamlakatul arabiyyati saudiyya, wato garin, wato mamlaka ta arabiyyati saudiyya. Allah ya ƙara ma garin nan kariya, Allah ya tsare mana wannan gari, ya ƙara shirya da shugabannin wannan gari, domin in maka ta lalace to addini fa ake so a gurbata. Kuma kun san an kama hanya ko? Malam ya ce a wannan garin akwai iddatu jihatin khairiyya, akwai ɓangarori, akwai ƙungiyoyi, akwai lajanoni na alheri masu yawan gaske. Walijani da'awa, akwai wato majalisi na da'awa, sawa'un kanat hukumiyya, daidai ne irin waɗannan majalis ɗin ko irin nan organization ɗin ta gwamnati ce, au ahaliya, ko kuma a'a wasu ƙungiyoyi ne na wasu mutane kawai, ka'imata ala da'amil muhsinin alladhina yubazziluna khayra kifayati mujtama, wanda su kullun sun tsayu ina ne za a yawaita, ina ne za a tallata, ko ina ne za a aikata aikin alkhairi wanda za a ɗauki nauyin mutane a ɗauka, inda za ka za a kai alkhairan har gashi na yana zuwa ƙasashenmu.
Waɗannan hatta irin masajid da kuke kallo ana ginawa, a zuwa a gina wannan masallacin wance ko masallacin wane ko rijiya ko kaza, daga ƙasashen Laraba da yake zuwa, ba wai gwamnati ne fa ke yi ba, na gwamnati suna nasu, amma banda gwamnati tana yi kuma su kuma al'umma individually suna nasu. Wani ya bugi ƙirji ya fitar da kuɗi ya ce dala kaza na son a gina masallaci, dala kaza na son a gina makaranta. Wasu kuma su haɗu ne su ce mun haɗu ai kaza. Wannan shine hanyoyin da musulunci ya tsara don magance matsalar talauci, wanda TLC ya hana su karatu duk ai. Saboda dai mu a yanzu a Najeriya in ba an sami irin waɗannan ba, a hukumance dai babu rana. Ko akwai? A hukumance dai, tun da dama tsarin ƙasan an ce ba na addini ba ne. To amma mu a matsayinmu na musulmi, kuma zaman da zai baka mamaki, arna individual, yanzu ina jin cewa dan Juma ana maganan, wato yana da wani fund, yana da wani foundation da yake tallafawa mutane. Ga Rochas Okorocha na ko? Duk suna da irin waɗannan arna na? To duk gashi nan. Amma mu Alhaji wane baka ji ba? Na? Dangote yana da shi ko? Alhamdulillah, akwai na tuna, astaghfirullah. Akwai foundation a nan masallacin ne, ban ji Turaki Foundation ba, ban ji Garba Yusuf ba, don mu rinka kawowa nan kusa kusa. Kar ka ce sai kana da manyan kuɗi. Kun gane ko? A yanzu ka fara koda a masallacin nan, a masallacin nan akwai wanda bai iya biyan school fees ba. To masu kuɗi kun ji ko? To kuma kar ka ce wai sai a hatta kai dan bayis kai ma ka kan. Malam ya ce a rinka samun irin waɗannan alladhina yabdhuluna li khalqi fatil mujtama wa qatal haja, suna yanke bukatun mutane suna biya. Wato abin da ya kamata mu gane, in Allah ya baka kuɗi, wallahi bai baka kuɗi ka ci kai kaɗai ba fa. Kuma gaban da na faɗa, duk wani family a garin nan, a ƙasan nan, to za ka ga koman talaucinsu Allah ta lafiya da zakka a cikinsu. Allah bai tsiyata al'umma gaba ɗaya. Ka kula da kyau, Allah bai hana kowa a ce a gida, kowa a gida ba mai motsi. La, kawai iya cin hatsi ne na mutane yanzu. Da zarar magana zai ce Buhariya ga kuɗi, sai ya mutu ka jana lissafi, sai ka rinka tunanin to yanzu a dama da kuɗin nan. Kai dai ka san ba bayan ya mutu ne aka abin nan ba, a ƙasar nan ne ake aka so kawai a sa kuɗi. Ba wai kuɗin ma wai abin nan ba, ba wai naira ba, ana maganan dollars ne. Allah ya kyauta. Amma fa ba laifin gwamnati ba ne ba kaɗai ba, mu ma da kake ganin mu ba kamar lasa ba ne, ko ba ne? Yan ɗan gwamnati ta ɗan ita laifin gwamnati shine rashin control, ta tsaya ta hukunta mai laifi, ta tsaya ta yi abin da ya kamata. Tana ɗan kawo ɗan laifi, tana ɗan kawo azaba ƙwara ɗaya nata, to mu kuma talaka sai mun ƙara uku namu. Ƴan uwan mu jami'an tsaro, ka zama ɗan sanda, mai hukun ka amfani da kakin ɗan sanda ka nemi aljanna. Ka zama ɗan Castelia, ka amfani da Castelia ka nemi aljanna ko? Ka zama lecturer ka nemi ko? Ka zama kaza, ka zama kaza, ka zama kaza, amma ba mai wani abu da ya ban mamaki ya ban sha'awa wallahi a raga cikin satin da ya wuce, ranar mandan nan na shiga can tsallaken Mamadi ɗin nan, ina takowa da kafa amilatun nasiba ga rana, wallahi sai ga wani bafilatan ya zo, muna tafiya nan na tafiya, sai ga wani yaro su biyu muka zo muna ta, sai ga wani bafilatan ya zo a mashin zai wuce, har ya dan wuce sai zai ce titi za ku, muka ce, yace to za ku iya manage ko ku biyu? Muka ce da gudu kuwa muka hau. Sai ce Allah gabata malam, ni abin na ɗauka a rayuwa ba sai kana da kuɗi za ka yi alheri ba. Shi duk sana'an da kake yi in ka kyautata niyya kai kaza, Allah sai ya taimake ka. Ya ce a caɓa muke an hana mu. Shi to kuma na ga gashi kuna tafiya, ga kafanka duk ya ƙura, gashi kuma alaman ka gaji. To an hana ni abin da na samu kuɗi ba, yanzu sai in ta yau ina ƙona mai, ba zan nemi aljanna ba?
Wallahi bafillatan nan haka yake mana wa'azi har muka zo bakin titi. Yana cewa wallahi duk aikin da kake ko menene kake yi, in ka bari ka je wuta kai kaso, akwai hanyar aljanna a cikin shi. Saboda haka jama'a mafarka, mu daina azabtar da 'yan uwanmu. Kawai ɗan dama ne yanzu baka kallon salafawanka, in kai ɗan sanda ne, 'yan sanda da suka gama aiki nawa ya kaga sun kare. In kai ma'aikacin gwamnati ne, ana zuwa kana mutane walakanci da yawa, wanda suka yi walakanci yanzu suna ina? Duk ba sun zama khabaru kana ba. To kai ma haka wata rana za a zo, kai ma za ka sauka. Alaman hawa, alaman sauka, alaman gamawa. Kullum atin qarib. Alhaji kalli ma mai kara abin nan, wani abu ya taso ƙungiyar Izala, maka je ganin wani babban mutum yake fitowa. Imam mai kare ce ku zo mu je, nan da shekara 4 za mu haɗu a layin mai, za mu gaya mishi. Allah ya kyauta. Ai duniya maganin mai ƙoƙari ne. Shi dama rago ta riga ta wuce da sanin shi tintin. Gaba na karke malam ya ce hatta la ya'khudhu hal faqiru ko bi tarkin ghayr mashru'i. Idan ya zamana an ki taimakon talaka, an ki taimakon matashi, ba kowane talaka ne, ba kowane matashi, wato ba kowane matashi ne yake da tawakkali ya haƙura da matsayin da Allah ya aje shi ba, ko ba haka ba ne ba? Sai kaga shi talaka ya koma yana neman ya kuɗin nan da ƙarfin tsiya, ya ɗebi abin nan da ƙarfin tsiya ko da hikimar shi da wayan shi ta hanyar da bai dace ba, wanda yake tokil hadas fa ya marisa. Sai waye gari ɗan adam talaka ko matashi tun yana ɗan ƙananan sata har ya fara manya, ko ba haka ba ne? Duk yaron da kaga ya zan ɓarawo daga ɗakin uwan shi fa ya fara, ya je na kishiyarta, ya fara gallaban mutan gida, ya fara gallaban makwabta, ya gallaba mutanen anguwa, ya gallaba mutanen gari, daga nan sai ya zama international. Allah ta'ala ka shetar da mu, Allah ta'ala ka yi mana gudunmuwa, ka ba mu ikon sauke nauyin da Allah ta'ala ka daura mana. Shugabanninmu Allah ka shirya mana su, kuma Allah ta'ala ka shirye mu. Allah ka yi mana gudunmuwa, ka tabbatar da daga mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu, Akram Hausa TV tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.